Su kalmar sauraron.
Sunana Ibrahim Adamu, ni ne kusan sakataren wannan daura ɗinkin seminar da aka gabatar, kuma a mataki na ƙungiya ni ne SG a l'organisation, sakataren tsare-tsare na ƙasa gaba ɗaya.
Na'am, to gashi sakatare, Allah da ikon shi kun tsara wannan daura ta kwana kusan mako ɗaya zan cewa a nan Maraɗi. Ya aka tsara daura, ya ta gudana, kuma ya aka kammala, a cikin wani nasara aka samu a dunƙule?
To, ku dai na farko 'yan jarida shaida ne ga yadda kuka ga aka kammala wannan daura ɗinkin. Ta gudana cikin kwanciyar hankali. Daura ce da ta tara wakilai na ƙasa gaba ɗaya wajen mutum 130 da wani abu, kuma kowace region da ka sani Nijar tana da representation. Wanda aka tara su ne malamai masu ba da sallar Juma'a, masu huɗuba, kuma da malamai masu wa'azi, wanda wannan su ne ke da alaƙa kai tsaye da al'umma. Mun tattara su don ba su horo game da yanayin abin da ya shahi kira zuwa ga Allah da kuma inganta hanyar da za ka fahimtar da mutane addini su gane, sannan kuma addinin kankan shi a fahimce shi fahimta ta gangariya, ba fahimta ba karkatattar fahimtar da mahi yawa da ita ne ake amfani ana jingina mu musulunci wasu abubuwa da ba su dace ba. To kusan wannan shine makasudi, shine hadafi, shine dalilin da yasa muka tattaro ƙasa gaba ɗaya don mu ba su wannan, don mun san kwanciyar hankalin ƙasa shine kwanciyar hankalin mu. Fahimtar addini lahiyayye cikin ƙasa shine kwanciyar hankalin al'umma. Da an samu jama'a sun fahimci addini saɓani yadda yake, to zaka iske al'amura za su gurɓace, lamura za su shiga wani yanayi, kuma mutane kwanciyar hankali dai ba za a same ta ba lahiyayya.
Na'am. Za a ce wannan daura ta samu karɓuwa ga yadda aka tsara ta?
A kalmar karɓuwa ma a bar mayinta. Tunda waɗanda suka halarci daurar mun zamna da su bayan daura, mun saurare su, meye sakamakon bayan taro, menene shoɗuke su, daga wanda ke cewa shi da ya je ya zo da nauyi, amma yanzu ya je ya koma sakai, saboda da yana jin shi shi ne, ya sani, ya sani, sai yanzu ya zo ya fahimci yanzu ne ma aka fara koya mai abin nan. To kaga wannan yana nuna cewa sakamako ya yi. Kuma daga lokacin da aka zo daura da sunan kwana 7, aka samu masu dauran nan suna cewa yaya za a yi bayuwa a huce a kai ko da kwana 10 ne ko ta kai sati 2, kaga alamun daura ta abin nan. Sannan daga lokacin da waɗanda suka halarci daura suna bugun gaban cewa dan girman Allah in za a yin ta gaba ka a ɗauko waɗansu a dai maido su, kaga ai zancen sako ya isa kenan insha
Mun ga wakilan al'umma ne daban-daban da suka shahi kamar da kace limammai da malamai masu wa'azi, ina jiran ku gare su na su isar da saƙo musamman ɓangaren abin da shahi kwanciyar hankali cikin ƙasa da kyautata zamantakewa na al'umma a musulunci?
Da ka saurari malaman da muka kirawo yanzu muke ba su shahada, zaka ji kowane mun gaye abin da ya karantar, maddar da ya karantar, tam ɗinkin da ya karantar duran wa'annan kwana 7 da ke a ciki. Zaka fahimci duk wani sako da ya kamata a sanar da su, su kuma su isar da shi, an ba su shi. Ille kawai abin da muke fata, su dai sun ɗauka muna alƙawari za su isar da shi ga al'umma, kuma su al'umma ke saurare kai tsaye, kuma suke da alaƙa da al'umma a kowane lokaci, a kowane sati, a kowane kwanaki suna tare da al'umma, kuma sun da alƙawarin duk abin da suka fahimta gwargwadon shi za su yi ƙoƙarin isar da shi da al'umma. Kenan wannan muna fatan cewa wannan sunan shi hadafin ya kammala insha
Ina a dunƙule saƙon sakatare ga al'umma, musamman na jihar Maraɗi da ma Nijar baki ɗaya, ɓangaren abin da kuka sa ma gaba da gurin da ake son a cimma cikin wannan tafiya?
Gaskiya mu cikin organisation ɗin da muke na seminar daura, kusan ban cewa wannan dai ba shi ba ne karo na farko, amma mu samu lahiyayyen organisation ta kowane fanni, ya kasance duk abin da aka tsara ya kai yadda ake so, saƙon ya isa, tsarin yadda za a tattalin jama'a da abin nan a Maraɗi ya kai. Wannan gaskiya za a iya ce ma dan ban iya cewa 100%, saboda alkamalu lillah, shi cika yana ga Ubangiji, amma komi ya tayi lahiya lau, kuma muna ganin saƙon mu insha Allah ya isa lahiya lau ga al'umma.
Ɓangaren wai gudunmawa ta al'umma don ci gaban shi kanshi musulunci da sauran al'umma da suka shahi rayuwar 'yan adam cikin gurin da Alkitabu Sunna ta sama gaba.
Alkitabu wa Sunna a cikin wannan tsarin dauran, kusan da dama suna mamaki yaya ne ake su kan kansu wanda muka tara muke ba su horo suna tambayar kansu kafin mu zo mu zauna da su mu gaya musu hanyoyin da muke samun kuɗin wannan aiki, sun na ta tambayar kansu to wai yaya ake shi kuma bai wuce mu ne mun ka tsara ba wani wanda ya ƙetaro daga wata ƙasa.
Gane ku wanda ya zo ya kawo mana dala ya ce mu tsara daura. Ni ne zan yi alkawalin ga wata zan ba da jikka, wancan zai ba da jikka 50, masallacin mu ya ce misali zai ba da jikka 5 duk wata. Hakan gane muka tsara masallacin ne na hamsa salawatu da masallacin nan mu na juma'a da ɗaiɗaikun mu, mu ne muka yi ta yin asusu muka tara kuɗaɗen da kamar misali wannan daura ɗike mun yi mata budget ɗike wajen miliyan 6, kuma cikin taimako Allah maɗauki sarki miliyan 6 nan sun kammala. Dan sun kammala za a dan duk abin da kuka zo ka tsara kaɗan yayi saura kuma kuka cike abin ku, ai kaga ya kammala. Da haka kiran mu shine ga al'umma, fa'ida wannan daura tana koma ma al'umma. Kenan kowane ya tunani ya nazarin shi musuluncin nan wani gudunmuwa zai bashi. Ƙasashen Laraba da muke jira su zo su yi muna masallaci, da haka ne suke ayyukansu. Wanga ya yi asusu, wanga ya tara, wanga ya haɗa ƙari da ƙari, sai su zo saboda suna neman aljanna. To ai ko kaga mu muka cancanci mu nemi aljanna, mu da muka yi su ma wahala ko yanayin rayuwar mu yana cikin wahala bisa ga nasu. Mu ya kamata mu cancanci, mu muka cancanci mu nemi ita wannan aljanna dake. To mu rinka yin koyi irin na wannan aikace aikace nasu, mu taimaki kanmu da kankanmu. Shine abin da ni nake kira ga al'umma, kowa ya yi tunanin wace gudunmuwa zai iya ba addini gwargwadon halin shi, gwargwadon matsayin shi, gwargwadon ɗaukaka shi, gwargwadon inda Allah mu ɗauki sarki ya aje shi.
Masha Allah, to mun gode mana. Yau.